Tun da duk wannan ta faru yanzu, an dai tsoma hannu da kafa a cikin rigimar yaƙi, an ja zare.
an sa zare
Shin za a ga ƙasashen yamma suna rigungunkon bawa Isra'ila gudunmuwa tun da sun shelanta cewar suna goyon bayan Isra'ila ta kare kanta?
Kwarai da gaske.
Kuma amma kuma daga bakin shugabanninsu wannan furuci yake fitowa. Tun gabanin yaƙin neman zaɓen Amurka da Donald Trump ya kasance shi ya nasara, an ji inda yake batu na ƙara jaddada cewar Amurka ba ta fatan ta ci gaba da ɗorar da manufofinta akan yaƙe-yaƙe na ba gaira ba dalili a ƙasashen duniya. Hasali ma, Amurka za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewar wasu yaƙe-yaƙe da ake yi guda biyu ta kawo ƙarshensa. Yaƙin Rasha da Ukraine, sannan yaƙin da ake yi tsakanin
Palestine,
Isra'ila da Palestine, an kawo ƙarshensa. To kuma yanzu ba a cimma waɗancan biyun ba, ba a kai ga yayyafa waccan wuta biyun ba.
ruwa
Yanzu an fantsama cikin na uku, wanda ita kuwa ake ganin cewar zama ta wahalar kashewa.
Eh, abin da yasa na ukun ya bambanta, shi a manufofin Amurka akwai policy option da suke ɗauka a kodayaushe, saboda su dama manufofinsu is subject to review.
To.
Ana nazari.
Abin da ya fi muhimmanci.
Abin da ya fi muhimmanci a kalla.
Na buƙatar gaggawa.
Akwai strategic option da ake da shi na buƙatar gaggawa. Ta hanyar ganin cewa an yi amfani da ƙarfi an daƙile tafiyar Iran wajen mallakar makami masu kare na kare dangi, inda duk suke ganin cewa an kai kadamin da suka samu nasara, to wannan ne zai faɗaɗa komarsu ta ƙara ƙaimi akan ikon da suke da shi a ƙasashen da ake ganin cewa Iran ɗin ce matsalarsu a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman masu arzikin nan. Tunda kin ga kuma economic warfare ce, shi tsari ne. Yanzu shi Trump wayan da yake so yayi a nan gurin shine yana kallon abin da Biden yayi lokacin da Biden yana gwamnati, abu ne da ya kawo na ƙasa ga tafiyar bukatun tattalin arzikin ƙasa na Amurka. To amma sai yake kallon a policy option ɗinsa, idan aka yaƙi Iran, aka tabbatar da an yi subduing ɗinta, an yi an durƙusar da ita, to wannan ne zai sa kuma duk wasu sababbin manufofi na mallaka, mallaka ta dindindin dindindin ta fannin arziki da su wannan ƙasashe suka mallaka, to wannan ne zai ba America economic leverage, sai ba su wannan kafar ta ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, wanda tun da babu wata ƙasa da ta zama barazana ga bukatunsu, to yanzu ruwa ta sha kenan, sai su kwanta su sharba wannan dukiya.
An durƙusar da ita. To amma kuma hakan zai jawo wa Amurka ƙarin gajiya ta fuskar tattalin arzikinta da kuma GDP ɗinta. Misali, sai hidimar gurshi Amurka take yi. Ana ba da gudunmawa wajen yaƙe-yaƙe, alhali ga fitintunu can na kunno kai a cikin gida, kuma suna buƙatar mai da hankalin shugabanninta da ba da dama na kunnen saurare ga al'ummar ta Amurkawa wanda suke kira da taxpayers, Masu biyan haraji, a ba su fifiko, a ba su gudunmawa.
Masu biyan haraji.
To amma kuma Amurka kullum ƙara nausawa take yi a cikin hidimar da babu gair ba ta da gair babu ta da dalili.
Eh, to amma ƙwarai da gaske Kin san ai Bahaushe yakan ce ai wanda ya nisa A baya jin kira, saboda ai dama wannan yana ɗaya daga cikin wani abu da yake kama da sakayya ga abubuwan da suke faruwa yanzu.
babu riba bare a ce uwar kuɗi ta dawo. baya jin kira.
Kin ga daidai lokacin da ake wa 'yan Palestine kisan gilla suke babu kaidi, Kuma har yanzu ba a fasa ba.
Kuma har yanzu ba a fasa ba.
Wala Allah kin ga a doro irin na sakayyar aran gama da ake da Iran, ko ta wani irin hanya zai dakushi wani karsashi irin wanda Isra'ilan take da su, saboda tana facing ɗin war on two fronts, yaƙi take a bigire guda biyu. Amma kuma duk yanda ake gani abubuwan suna faruwa, ita dai Iran, kamar yadda na riga na faɗa a farkon wannan shirin, babu wani abu da zai iya tsaida ta daga ƙoƙarin ganin cewa kashi 7 ko kashi 6 da ɗan wasu ɗigo sai ya rage maka kamalakin makamin ƙare dangin nan. Daga da aka ce yau officially ta gaya wa duniya ta mallaki makamin ƙare dangi, ta gwada a ƙarƙashin ƙasa, ta gwada a ruwa, ta gwada a teku, ta gwada a dukkan wani yanayi, tunda shi makamin nuclear weapons ba a taɓa gwada shi a kowane irin yaƙi a tarihin duniya ba. To daga ranar da ta yi official declaration na ownership na ta mallaki makamin ƙare dangi, To ranar nan duk wani abu da yake da alaƙa da cin zarafi ya zo ƙarshe, sai dai a dinga turanci ta Eh, ƙwarai da gaske.
To kuma nan kaka. Kece raini? Kamar yadda ake kece raini yanzu tsakanin ƙasashen yammacin duniya da Koriya ta Arewa.
Eh, kamar yadda ake, exactly kamar yadda ake da Kim Jong Un.
Kwarai da gaske.
Bari mu koma ga wata tambaya da dai maka ɗazu.
Ina ji.
Na ce yanzu duniya kusan ta rabu biyu. Ɓangaren masu goyon bayan Isra'ila da kuma masu goyon bayan Iran. Masu goyon bayan Isra'ila sun fito gaba gaɗi, ba kunya ba shayi.
Dama an san ko su ai identity ɗinsu ba
Ba kunya ba shayi cewar su suna goyon bayan Isra'ila domin dole ne ta kare kanta. To amma daga ɓangaren Iran kuma ya zamto cewar wasu suna goyon bayan Iran a shugabanni musamman, ba al'umma ba. Wasu kuma kusan sun raba kafa, suna kan katanga. Suna jiran in ta yi ruwa ta yi rijiya, in ta ƙi shadda.
Eh, ƙwarai, kaman America.
Me yasa?
Eh, wato ake san su ƙasashe na duniya yanzu, musamman wanda suka ɗora bukatunsu above any other interest, wanda bukatarsu ta fi kowace irin buƙata, suka raba kafa ne su ga position ɗin da za su faɗa, inda duk ta yi ruwa rijiya.
In ta ƙi ta yi shadda?
Eh, in ta ƙi ta yi shadda. Saboda haka akwai waɗanda su ba sa so su tsaya a wani position. Abin da ya kawo haka ɗin shine wato yanayin da ba za ka iya masa hasashen abin da zai tabbata ba, shine ya jawo suka tsaya akan katanga.
Ko kuma a'a, tsantsan tsagwaron fuska biyu?
Eh, akwai double standard, akwai munafuncin ma. Saboda haka munafuncin dama kuma ita siyasar duniya da diplomasiya ta gaji haka. Eh, saboda haka Eh, sai ai ai Ibada ne.
Sai an taɓa munafunci. Ba bakon abu bane ba.
Ibada ne a diplomasiya, ƙwarai da gaske. Wani part of worship ne a diplomacy.
To yanzu kuma misali, a ce an ga Iran ta yi wani hoɓɓasa, ta yi rawar gani, ta ɓarje gumi da Isra'ila.
Eh, a yaƙin.
Sai kuma ga mutane, shugabannin ƙasashe yanzu suna tururuwa suna ayyo, dama ke ce tamu, dama ai tsarin mu ɗaya, manufan mu ɗaya, ai aqidan mu ɗaya, ai dama addinin mu ɗaya, la ilaha illallah duk muke bi.
To ai ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske.
Muhammadu
Eh, ai wannan kuma an kai position ɗin da ita kuma Iran ɗin, duba da tunani da irin yadda al'ummata da shugabanninta suka san onions ɗinsu, suka san abin da suke. To duk waɗanda suka tsaya a doron cewa ba sa tare da ita, sai bayan dawa yayi nama, sai ta tabbata ai Iran za su yi keeping ɗinsu ne a ten arm's length.
Ita ma Mutane suna ganin cewar dole ne a yi kaffa kaffa da ita ɗin, saboda ita ɗin ma ba kan wallasa ba ce Iran ɗin.
Kafa kafa za su yi da su.
Misali, idan aka kalli yadda take da tsarin manufofinta da waɗanda take koren ganye da su.
Eh, da kan
Misali, an ga irin yadda aka aiwatar da mulki a Syria. An ga yadda tsarin su yake misali a Lebanon. To kuma don haka kowa ake ɗan ɗari-ɗari ake hurawa hakan nana kan a ciza.
Eh, ana ciza ana hura. To ai dama ita siyasar duniya ai dama ta gaji irin waɗannan abubuwan. Duk wata ƙasa idan ba ta da hanyar da za ta auna ta weighing options ɗinta, menene zaɓinta a harka ta kaza, menene ma kamar cinikayya ne da kasuwanci, fitar da riba da asara, ai duk wani ɗan kasuwa dole sai ya kalli kasuwancinsa ta fuska biyu. To su ma Iran dole ne su kalla, saboda ƙasa ce sovereign nation mai yancin kanta.
Ba da baya ga haka. An san a teburin iko na Majalisar Ɗinkin Duniya ɓangarori ne guda biyu. Ɓangarorin guda biyu kuwa sun haɗar da ɓangarorin guda biyu sun haɗar da misali ɓangaren yamma da ɓangaren kudu ko global south.
Eh, ƙwarai da gaske.
In ka kalli haɗaka da ake yi tsakanin ƙawancen Iran da China da Rasha. Su kuma wani irin rawa ake tsammanin cewar za a taka a wannan babin?
To kin ga su idan aka duba da Iran da China da Rasha da sauransu, tunda doro irin na aƙida ne, kuma yanzu duniya ta faɗo cikin wani yaƙi na ideological war. Yaƙi ne na aƙida yanzu wanda zai bayyana bayan yaƙin economic war da ake, economic warfare da ake magana. So kuma duk wani ƙoƙari da za su yi, kada duniya ta ga cewa wai ba su yi magana ba ko ba su fito fili sun ce ga irin level na goyon bayan da muke ba Iran, ga irin yadda za mu tallafa wa Iran ta kai labari. Kuma ga wanda ya san irin tsarin su na maintaining secrecy, su mutane ne waɗanda ba sa fito da sirrinsu a fili, musamman idan su nuna Kwarai, za su iya nuna asiri ɗin, saboda su dai duk buƙatar su dai, tunda duniya ta zama duniya ce ta stiff competition, ana wato kusan gogayya da gasa mai zafin gaske a siyasar duniya, musamman abin da yake da alaka da tattalin arzikin ƙasa.
Su nuna goyon bayan ma yanzu a sirri ma a sirri za su yi shi?
Wani abu ne wanda za su iya yin shi ba wai sai sama dama. Kuma ga wanda ya san su, ba mutane ba ne masu ɗumi.
Idan muka ce ɗumi a harshen mu na arewa, ba mutane bane masu surutu. Duk wani abu da za su
Amma idan ba su cika surutu ba, za a ga su ma suna kai koman bawa Iran, babbar ƙawarsu, babbar aminiyarsu, Goyon baya da kuma gudunmuwa na makamai haka, kamar yadda ƙasashen yamma suke bawa Isra'ila gudunmuwan makamai.
goyon baya. To in kika duba a yaƙin da ake da Ukraine da ita Rasha, ai za ki ga daga Iran ake taimakawa Rasha da drones na marasa matuƙa da ake kai hari. Amma ba za ki ji gwamnatin kullum a plausible denial ɗin nan na mu ba haka muke ba, haka Iran kullum mahukuntan su abin da yake fitowa daga E A haka abubuwan suke tafiya.
E A
Ai kisisina ce kuma duk duniya idan kika tsaya kika duba dama ai ko su waɗanda suke bada goyon bayan Iran din bata fito fili ta ce drones da muke kera mun kera bane domin taimakon Rasha. Dan haka yanzu a halin da ake ciki, sakamakon irin ramuwar gayya da martanin da ake mayarwa da sakamakon da yake bayyana, zai ba mai hankalin cewa ya yadda da wannan claim din cewa za a iya ba ta taimako a boyan duniya ba ta sani ba.
Bari mu je talla, muna dawa masu sauraro.